الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزك المعلوم خاتم المحمدي المعلوم مولانا أحمد بن محمد التجاني أبو العباس وعن خليفته ووارث سره وصاحب فائدة مولانا أبي إسحاق الحاج إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه وعن شيخي ومربي السيدي علي الحرازمي أبو الأنوار صاحب الذكر والصلاة وعن خليفته وعن جميع أحبابه وأصحابه. أما بعد، إخوة الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah da ya kaddara mu dawowa wannan gida namu mai albarka, wanda muka zo muka zauna a ba dan komi ba a wannan waje sai dan gabatar da maulidi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, kamar yadda kullum nake faɗa cewa in aka zauna a nan ba a ce komi ba ma ya zama an zauna dan Annabi, ya isa maulidin Annabi. Bare tun ɗazu da aka zauna ake karanta mana Alƙur'ani, aka karanta mana yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin littattafan magabata tun da kan Shehu Ibrahim har zuwa da magabata na baya, wanda muka nemi albarka cikin raya wannan dare na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. So alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda aka sani, a matsayinmu na almajiran Shehu Tijjani, kullum muna ba da darussa ɗaɗɗaya cikin littafin da Maulanmu Shehu Ibrahim ya rubuta mana na Ruhul Adab, don mu ƙara fahimtar mecece ɗariƙar tamu, kuma don mu rinƙa tafiya da ita ala basiratin. Wadda insha Allah ta'ala yau ina ga kwana biyu ba mu samu mun yi ba. Yau baitin da za mu tashi shine wastahdaranna na shekakal murabbi kaza ka shekahu bidun raibi. Ina ga yau Maulanmu Shehu Ibrahim abin da zai mana nasiha, Shehu yana gaya mana mu yan uwa tun a farko, ya gaya mana wannan nasiha tun minni ila ikiwani. To tun daga farkon littafin har aje ƙarshe nasihar kuwa ake. Yau abin da zai yi mana nasiha shine wastahdiranna na shekakal murabbi kaza ka shekahu bidunin raibi. Wanda kamar yadda kowa ya sani, ɗariƙa muna tafiya ne a bisa koyarwan jagororinmu, wanda shine mai ɗariƙa shine Shehu Ahmadu Tijjani, wanda shi ma ɗariƙar ta Annabi Muhammadu ce, shine shugaban ɗariƙar. Duk wanda yake ɗariƙar Shehu Tijjani to yana ƙarƙashin Shehu Tijjani. Shi ko Shehu Tijjani ɗan Annabi ne, jikan Annabi ne, Annabi ne ya bashi ɗariƙa kuma ya kira mu zuwa gare ta. To Maulanmu Shehu Ibrahim shine babban a cikin shugabanni, shine babban halifan Shehu Tijjani alal idlaqi, wanda kuma duk almajiran shehun nan mu kuma da muka samu jagororinmu su ne halifofin Shehu a kanmu, wadda mu kuma da muƙaddamanmu da halifofinsa da shehunanmu su ne jagororinmu, tsanukanmu kenan zuwa ga Shehu Tijjani, zuwa ga manzon Allah. Wadda in za mu karanta salsalanmu nan, kowa in ya tashi ɗaya, biyu, uku, huɗu, wani zai isa ga manzon Allah. Wani ne shehi na, shi kuma wani ne shehinsa, wani ne shehinsa, sai Shehu Tijjani, shikenan sai ga manzon Allah. Kaga muna da salsala kusa zuwa ga Annabi, wanda nisan daji an yanke mana. Shehu dama da ya zo ya ce dawaitu wa sahaltu dariqi ila alhaqi li kulli muridin wasala alhaqi bil haqi. To dan haka duk nisan daji an yanke mana, an kawo mana Annabi kusa. Wai gashi ƴan mu yaran nan dai, wai yanzu mu ne muka zauna muke gabatar da maulidin Annabi. Wallahi billahi azim la ilaha illa huwa, wannan abun da Allah ya ba mu babban falala ce. A da can baya, billahi azim, datta ma an suka zauna suke wannan abun, abun jinjina ne a gare su, wanda duk aka gan shi da Annabi to babba ne. Mu ko yanzu gashi shekarun mu ƙanana, ɗaiɗai ku ne ma a nan. Aka cire Malam Naziru ya fita, aka kori Babba Ali, aka kori Shehu Dairu, aka ce duk mai 40 ya fita, ina ga ba kowa ne zai fita a nan wajen ba. To amma kaga wasu ma sai an ninka su su biyu. Ko akwai su Malam Dalha ashe. Wasu ma sai an ninka su biyu su yi 40 ɗin. To amma kaga gashi Allah ya ɗiba al'amarin Annabi ya bamu, wadda in shekaru ne ba mu kai ba, in ilimi ne ba ma mu da shi, in cancanta ce ba mu kai ba, in dukiya ce 'ya'yan waye ne mu, in mulki ne ba 'ya'yan kowa ba ne mu, almajirai ne mu, zakirai masoya manzon Allah. Allah ya ɗebo sirrin Annabi, albarka Shehu Ibrahim ya bamu, wanda ba dan zuwan Shehu Ibrahim ba ina zaka ga yaro kamar yanzu a cikin sha'anin Allah.
Zuwan Shehu Ibrahim ne aka samu sauƙi, sai ka ga yaro ƙarami ya jagoranci duniya baki ɗaya. Abin da za a ba wani babban kuɗi a da shi kaɗai, ko kuma a tara musu da, sai ka ga almajirin Shehu Ibrahim yaro ƙarami ƙwara ɗaya Allah ya bashi wannan abu. So don haka wannan duk zuwan faila ce da bayar. To yau abin da Shehu zai mana magana shine, in kai muridi a baya an koya maka ladabi, an koya maka, an gaya ma sharuɗan ɗariƙa, an koya maka lazimi da wazifa, an gaya maka duk alherin ɗariƙa ba a samu sai mutum ya dawwama a kanta, an koya maka ladabi ta'adduban bi zahirin wa baɗinin bi hira kalmar'u lil muwaɗini. To yau Shehu zai gaya maka wastahdiran na shekakal murabbi, tunda an gaya maka ka rinka yin lazimi, ka rinka yin wazifa, ka rinka kiyaye ibadojin, ka rinka girmama 'yan ɗariƙa musamman keɓantattu a cikinta, an koya maka ladabi a zahirinka da baɗininka, to ma'ana wai ka fara samuwa kenan. To in ka samu, in ka zo ka zauna, in ma lazimin safe ne, in ma lazimin yamma, in ma wazifa, in ma zikirin juma'a, in ma wata ibada da za ka yi, to ay allazina amanu taqullaha ko wabtagu ilayhi wasila, ku ji tsoron Allah, ku zo wa Allah da jagoranku. To in ka zo wuridi, in ka zauna, farkon abin da ake so, wastahadiran nana shekakal murabbi, ka halarto kamannin shehin ka, jagoran ka da ya maka tarbiya, ka za ka sheka husan nan shehin sa bidun raibi, ba tare da kokonto ba. Ka halarto su in kana cikin su, ko kai sirrin ka bai kai aikin ya tafi ba, ko kai ruhinka bai kai ya ɗauki mai ake ba, ko wani abin da za a yi na idraki bai kai ba, to kai kana da hudurin tsakanin manyanka, hudurin su nan zai isar ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. In kuma kana halarce, kana tuna shehinka, kana tuna shehinsa, to shaidan ba zai wasa da zuciyarka ba, ba za ka karye daga kan hudurin abin da kake ja na kiyaye Allah. Ana so duk abin da kake ka rinka tadabburin shi. In kana istighfari, ka rinka tadabburin istighfari. In kana salatin annabi, ka rinka tadabburi. Ko karatun Qur'ani, Allah ya ga mana ko Allah afala tadabburun Qur'ana, cewa ba za ku rinka tadabburin Qur'anin nan, ku rinka kiyaye, kuna faɗin, kuna tunanin me kuke faɗa ba. In kana la ilaha illallah, ka rinka tadabburin me take nufi, me ta ɗauko, me take nufi, me take faɗa. Wannan duka abin da za a gaya mana, shi yake gaya mana kenan. Kuma ƴan uwa, billahi lazimi muna wasa da shehi. Shehi wani abu ne da kullum na faɗa a farkon zaman mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo a muƙaminsa a Muhammadu, a irin wannan abin da ya taho daga sirrin Allah, wallahi ba wanda zai iya mu'amala da shi. Sai da aka sirka, aka lulluɓe, aka yi ta saka hijabai, har ya zama wasu su sahabbai ne suka zauna da shi, har ya zama wasu su iyalai ne suka fita daga jikin shi, har wai wani zai iya auren yarsa, har ma wai shi zai iya aihuwa tukunna, har ma shi zai iya auren yar wani. Da ya zo a irin sirrin da ke ɗauke da shi na hasken Allah, ba wanda zai iya mu'amala da shi. Amma sai Allah ya sa masa laɗafa, aka zo da shi kullum ana basharun mislukum, sai aka zo da shi kamar mutum a cikin ku, wanda zai zama kowa zai iya mu'amala da shi. Kuma ruhin da ƙarfin sirrin na tare da Allah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi bai taba kifta ido, bai taba motsawa da barin wajen Allah ba, ko yaushe annabi na tare da Allah. Da wannan ƙarfin jalalan tana tare da shi, to in jalalan Annabi Yusuf ya kai ya sa an gan shi an yanka hannu, to jalalan Annabi Muhammad in an gan shi sai dai a mutu. Amma sai Allah ya sirka jalalan da kamala, shi manzo Allah khamilu ne. So don haka duk abun sai zama manzo Allah kamala ce. Sai gashi wai an zauna, wasu ma sahabbansa ne, wasu ma sun aure 'ya'yansa, wasu ma wai shi ya aure 'ya'yansu, wasu ma an zauna an yi yaƙi da su, wasu an ci abinci da su, wasu an har ma wasu abubuwa dai na bashariya da yawa, saboda an ɗauke wannan abun da yadda kake so ka gani ne. Wanda mutanen Annabi Musa suka ce masa ba za mu yi imani ba tanar Allah jaharatan, sai mun ga Allah ka kuru-kuru sannan mu yi imani ko. To sun raina Annabi Musa ne saboda me? An sirka shi, an sirka shi. Da ya zo shi ma a Musansa, ai ba za su yi mu'amala da shi ba, bare ma su tunkari cewa za su ga mala'ika ma, bare su ga Allah. So don haka manzo Allah ya zo mana cikin ladafa ne. To da haka ƴan uwa, billahi azim la ilaha illa huwa, almajiran Shehu Tijjanin nan, ƙaramin cikin su kawai, ƙaramin cikin su ba, Shehu Tijjani ya gaya mana ko fadar kadama ya hata ne fa illa anta Tijjani, abin fa nufa ga Jelani mutanen nasa azmani fa kullu kai ko kullu azmani. Shehu ya gaya mana cewa almajirinsa kawai kwai da bai kyankyashe ba, ma'ana wanda ya karɓi da riƙa bai askar da fitawa, yana daidai da kuɗi bi 70. Kuɗi bi kuma mukaminsa ya kai cewa duk abin da Allah zai aiwatar a cikin halitta ya sani, duk shu'unin halitta. Gausi ma ya san duk shu'unin halitta, bare kuɗi bi. Ko ruwa za a yi ya sani, ko wani abu za a yi ya sani, ko me za a yi, sha'an duk abin da na Allah ne, to Allah yana sanar da su, sun sani. To.
Guda ɗaya ma kenan. Kai kuma kwai ɗin almajiri kawai yana daidai da kuɗi 70. To in za a ba da martaban, a ce a fito da martaban, iska ake so tana ɗaukan ka, ko kuma aljanu ne ake so suna goya ka, ko kuma tsuntsaye ne ake so kana hawa, ko dole sai an gade wani abu. Shi ya mu almajiran Shehu Tijjani, karama Shehu Atiku ya ce karama haila ce, ai ba a da tanadin ta, kawai zuwa take in ta tashi zuwa. To haka karama take. Karaman Batijjani menene karama? Yanzu ya zaman mu anan ma ya ishe mu karama, ko yanzu ga wannan abin da ai karama ce, ko yanzu wanda yake Kano in yana da TV mu nan sai ya ga me muke yi, ta ai ya ishe mu karama. Ko wannan abin duk kayan electronic na duniya da wasu abubuwa na ci gaba ba a fara yin su ba sai da bayan an haifi Shehu Ibrahim, wanda jirgin sama ma ran da aka haifi Shehu ya fara tashi a duniya. Shine ya zo ya buɗe komai, duk abin da yake rufe shi ya zo ya buɗe. Wadda duka wannan abubuwan da ake tafiya, yan uwa, da ainihin sirrin za a fito da shi duka, ba wanda zai iya mu'amala da shi a haka. To don haka yan uwa, duk abin da mutum zai yi, in dai yana da shehi, bayi da uzuri, bayi da wani abun da zai sa a gaba sai shehin. Sannan in dai kana so Allah ya kalle ka, kaka ɗauka wai cewa a ko ba kowa zaka iya tafiya. Ina zaka je? To duk wanda ya gaya maka daɗi ya fi daɗin daɗi, ko duk wanda ya ce maka ga tuwo zo mu ci tuwo, ya fi tuwon. Ai da bai ga dama ba, ba zai baka ba. Kuma shi wannan sirrin Allah nan, duk abin da wani ya ɗauka ya baka zai ƙare, amma wanda ya baka annabi ya baka abin da ba zai ƙare ba, ko yana raye ko baya raye, ko ya mutu ko ya ka san su waliyai ma fa sun fi aikin sun koma baɗini. Dama aikin su aikin ruhi ne, su kuma sun koma ruhi gaba ɗaya. A lokaci ɗaya sai a muku aiki gaba ɗaya. To don haka duk wanda ya ɗau Allah da annabi ya baka, billahi azimu ya baka abin da ba zai ƙare ba, ya baka komai. Ba abin da Allah zai baka ya kai Allah ya baka annabi. To wanda ya ɗauke ka ya nuna maka hanyar annabi, to in ka bar shi gunwa za ka je? Ai shi ya san annabi, shi zai kai ka ga annabi. Yanzu mutum ne kawai sai ya ɗauke ka tun kana ƙarami, ya rene ka, sai ya kula da kai, ya baka arziki, ya baka komi, lokaci ɗaya sai ka butulce masa. Wanda daidai ya san ka da shi ya san ka da shi, kai kuma duk inda aka je to da arzikinsa kake faruwa. Yanzu wanda ya ɗau jarin 10,000 ya baka ko 100,000 kaddara, kai ta juyawa, kai ta juyawa, sai ta zama miliyan 1, sai ta zama miliyan 2, sai ta zama ta rinka hauhawa. Da bai ɗau wancan na farkon ba dai ya baka, to da baka zama hakan ba. To haka wanda ya kwatanta maka hanyar Allah, in ka bi ko me zaka zama, ko me zaka zama, sai dai kawai a yi shiru, amma wai ka zo ka wuce shi ko ka bi shi, babu wannan ranan. Dan haka shine Imamu Ali ya ce karamallahu waja, wanda ya koya masa alif to zai iya bautar da shi, wanda ya koyar da shi alif zai iya bautar da shi. Wanda ya koya maka alkur'ani duka bai kai wanda ya koya maka san annabi Muhammadu ba, bai kai wanda ya ɗauke ka ya haɗa ka da Allah ba. Ka san ita ɗariƙa muna da wani sirrin da sai ka shigo ciki za mu gaya maka menene, kuma sirrinmu ne, kowa yana da sirrinsa. Kowane halara, kowane irin mutanen da suka haɗu suna da kalan yarensu. Yanzu sojoji suna da yarensu, in aka zo aka maka, in ba kai soja bane ba ka gane me ake gai ba ko? Yawwa, in ka je ka cikin yan daudu suna da yarensu, in ka je cikin mata suna da yarensu, kowane mutanen da suka haɗu suka haɗa kan suna da yarensu. To haka sufanci yana da wani yare, in ka shigo cikinsa za ka san me ake. Amma in kana da biya kawai sai ka taya wace wace kai kaka kana ga ka cika ko ka samu sirri ko ka samu sirri, baka samu komi ba, kuma baka san ma ina aka tunkara ba. Shi babban abun da sufanci yake kore maka gairu da gairiya, ya tabbatar maka da Allah, ya kore kanka ma, ya ɗauke maka ananiya, ya haɗa ka da Allah. Shi ilimin sufanci wani abu ne a addini, shine ƙwayar ƙwaya. Yawa, shi musulunci bawan addini ne. Yanzu ka yan musulmi ne, to kaddara wata kila wani yana sallah ne dan kar Allah ya sa shi a wuta, dan Allah ya bashi aljanna. In kai mumini ne kuma kaddara ka samu yaƙini, in kai addinin nan dai kana tabbaci. Amma in ka samu ihsani, to kana bauta ne dan zatin Allah. Duk yadda Allah ya so yayi da kai, kai dai nashi ne, kai baka da naka, komanka na Allah ne. To shi kuma wannan mazaharin abin da ake son shi, ana so a kalle shi akan shehi ne. Shi shehinka da zai haɗa ka da Allah da annabi, hudurinka na Allah da annabi duka akan sa za ka yi. Kaga kuma yadda Allah yake koya sabon annabi ma akan annabi. Duk kallon da ake wa halaratul muhammadiyya ita ake wannan halarar, saboda nan ne ake haɗa ka da manzon Allah dan a samu sirri. So dan haka ba zan faɗa da magana ba, ba zan tsawaita ba. Wadda dama maulidin nan mun zauna ne dan annabi. Kullum na gaya mana, ina dan ƙara mana wani darasi ne wadda ba kowa ne zai fahimci me za a yi ba ko me ake. Amma gaskiya ɗariƙa tana da ƙa'idoji, tana da sharuɗa. Kuma a duniya ba ka ga abu mai tsari irin ɗariƙar Shehu Tijjani ba. Kan ka shigo ka ɗauka ɗan rububi ne kai, za ka yi rububin ka, kai abin da za ka yi, a ajiye ka a wuce ka.
Ai hadisin da aka gama mana ko, ma kana lillahi dama waqta sala wa ma kana li ghairi llahi in qada wan fasada. A cikin ɗariƙar Shehu Tijjanin nan akwai wanda muka zo muka same su, wallahi sun daina yi. Akwai wanda sun zo sun same mu yau duk sun kasa yi. Da ƙarya muke ko wasa muke, mu ma ba da an ajiye mu ko haka harkan Allah take. Wannan ɗariƙa ba wanda zai iya ƙure ta ko ya gaje da ita. In ka bi ta a yadda take, to shikenan sai ku tafi tare. In ka nuna mata wani abu ka fito da naka, shikenan sai a barka da su. To don haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu kula da shehunanmu. Shehunanmu magadan manzan Allah ne akan mu. Annabi ya ce ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, ko kuma al ulama warasatul anbiya. Kai malamin ka shine magajin Annabi Muhammadu a kanka. Musamman mu kuma ka san mu shehunan mu fa sun fi malaman mu. Ka gani iri na, shehi na ya fi babana, ya fi malami na. Saboda me? Ya ban abin da babana bai ban ba, ya ban abin da malami na bai koya min ba. Lalle malami na ya koya min karatu, amma karatun nan duk abin da ake gaya min na gane so ake a karantar da ni waye Annabi. Lalle babana ya haife ni, ya ɗaura ni akan addini. Na gane duk abin da yake so in samu na addini nan so yake in tinkari waye manzon Allah. Amma shehi na kuma kira na ya ce zo, sai ce min ga manzon Allah, sai haɗa ni da shi. To wanda ya haɗa ka da abin da yanzu in aka haɗa ka da duniya ko haɗa ka da addini, kaddara an koya maka ilimi ko, to in ka mutu ba shikenan ba? Za ka tafi da ilimin ka lahira ne? Za ka je ka wa'azi a lahira ne? Eh, a ba za ka yi wa'azi. In ka je yin wa'azi ne sai dai ka tarar sun mun bukumun umuyun fahum la yarji'un, ga wanda ba sa ji ba sa gani. Yawwa, to in wa'azi ne ka ga duk ilimin ka a duniya aka bar shi. In ka yi kyakkyawan aiki ka koyi da Annabi ciki, shine ma za ka samu wani abu na alkhairi a ciki. Ko duk wani abin da aka tarbiyyantar da kai, kuma kaga da malamai da iyaye duk aikinsu akan ka benefited ne. Duk wanda iyayensu suke kula da shi, suna kula da shi dan ya zama mutum ne, ran da suka gaza shi ya taimaka musu. Duk wanda malamansa suke karantar da shi, suna karantar da shi dan ya zama mutum ne, ran da suka shuɗe ya ci gaba da wannan aikin. Su kuma shehunai za su ɗauko ka su kawo ka Annabi ne. In ka ga dama ka bi su, in ka ga dama ka zo gunsu, in ka ga dama kar ka zo gunsu, su sun gama maka aiki. Amma fa akwai wani aiki in ka zo kuma, to wanda ya zo shi kuma ba zai kama da wanda bai zo ba. Wanda ya zo shi kuma bayan an nuna masa aikin, to shi ma za a mai da shi ma'aikaci. Fakadimhu qaddamnahu, wanda duk ya mana hidima sai mu shugabantar da shi. Da haka ƴan uwa, mu kula da manyan mu, mu kula da shehunan mu. Kowa yana da muhimmanci akan mu. Shehunan mu su ne magadan Annabi akan mu, iyayen mu su ne marikan Annabi akan mu, malaman mu su ne manuna Annabi akan mu. Kowa yana da aikinsa a cikin su, amma lalle lalle wanda ya ɗauko ka ya haɗa ka da Annabi, to wannan ya baka abin da ba zai kare ba. Duk wanda ya baka wani abu kuma bayan wannan zai kare. Yanzu ka tara wani mai gida ne da kai ya ɗauko ka ya haɗa ka, ya buɗe maka wata dukiya bunƙasaitacciya baka ko, to da kai da dukiyar duk za ku kare. Kullu man alaiha fan wa yabqa waje rabbika zul jalali wal ikram. Allah ne kawai matabbaci, shi ko Allah da Annabi ba sa rabuwa. Da haka yan uwa, mun zauna a nan ne sababin maulidin manzon Allah, kuma wannan maulidi an gabatar da shi ko yanzu aka tashi an gabatar da maulidi. Amma abin da zan kira mu akai, yan uwa, mu kula da wannan soyayyar tamu da Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tattara masa komai. Allah ya tattara masa girma, ya tattara masa isa, ya tattara masa matsayi, ya tattara masa fadaloli daban-daban, wadda Annabi sallama gaba ɗayansa Allah ya aiko shi ne ya zame rahama gare mu, kamar yadda Allah din ya gaya mana, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, kai mun aiko ka ne dan ka zama rahama ga mutane. To dan haka wannan rahama ta Annabi ta shafe mu. Iya zaman mu a nan kawai ya ishe mu ibada. Billahi alazim, wannan zama ta mu ya fi ibadan shekara 1000 a gun Allah. Ya fi ibadan da ba ikilasi, ba tsoron Allah, ba salatin Annabi, ba wani abu na Annabi a ciki, 1000 a wajen Allah na shekara 1000. Saboda wannan zama ne muka yi da Annabi. Billahi azim, muna tare da manzo Allah a wannan zama da muke, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, wa alamu anna fikum rasulullah. Duk shu'uninku da motsinku kuna tare da manzon Allah. So da haka ƴan uwa, wannan zaman mun yi ne, kuma duk wanda yake zauna a nan ba dan wuta, saboda duk wanda ya zauna a nan ya zauna ne da san Annabi ko zuciya. Kuma duk haramun alaihi naru qalba ahabbahu, duk zuciyar da take son Annabi babu yar wuta. Duk wanda ka gan shi ya taba san Annabi ko da daidai sako ɗaya ne, wallahi sai an masa wannan sakayya da wannan soyayya da in ka duba Abu Lahabi, babban Annabi ne, dan uwan manzon Allah ne.
Wadda radda aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi farin ciki da cewa matar ɗan uwansa ta haifi ɗa namiji, ya yanta baiwarsa Suwaibatal Asalamiya. Amma duk sauran rayuwarsa tun daga aiko annabta kin annabi har ya mutu, sai da Allah ya saukar da ayar tsinuwa a kansa da shi da matarsa guda, tabbata da Abi Lahabin wata ba. Amma duk ran da Litinin ta dawo, Allah yana saka masa saboda san annabi ne. Duk ranar Litinin ba a yi masa azaba, kuma ana ba sa ruwa a babban yatsan sai sha saboda san annabi da ya a sau ɗaya. Kuma ya so annabin ma bai san cewa ma manzon Allah ba ne. Mu kuma da muka zauna a nan mun san annabi ne a zuciyarmu, muna jin ba mu da wani wanda ya tunkaro kusa da shi ma bare mu haɗa shi da shi, bare mu ce ya fi shi. Ba mu da kaman annabi, wallahi ba mu da irin annabi, ba mu da kutankwacin annabi. To don haka mu da muka zauna da wannan sababin, to kaga in Abu Lahab zai zama ya samu wannan abun, to kaga wani mai mawaka yana cewa ko in Abu Lahab kafiri ne ya so annabi, ga kuma zarginsa ya zo a cikin tabadida, ya so annabi na rana ɗaya amma Allah ya masa kara, me ya zatanka kuma ga wanda ya karar da rayuwarsa cikin soyayyar manzon Allah ɗin? To don haka mu da muka zama muna son annabi, ba abin da za mu yi Allah sai godiya. Yan uwa, abin da soyayyar annabi take nema, kishin annabi, bibiyar annabi, girmama annabi da koyi da annabi. Ya kamata in kai masoyin annabi ne a ganka da ɗabi'un manzon Allah. Manzon Allah sallama ya fi kowa haƙuri. Ya kamata in kai mai haƙuri ne a ganka kana, in kai masoyin annabi ne a ganka kana koyi da ɗabi'un manzon Allah. In an cuce ka a abun da zaka iya ramawa, ka yi haƙuri. In an cuce ka abun da ya fi ƙarfin ka ma, ka yi haƙuri. In ka cuta, ka ba da haƙuri, in kai kuskure kenan. Manzon Allah sallama ya fi kowa gaskiya. Ya kamace mu duk sha'anin mu a same mu masu faɗin gaskiya. Manzala sallama ya fi kowa riƙon amana. In aka baka amana, ka kiyaye, ka kula da amana, saboda amanan manzan Allah shi yasa kafirai suka masa suna Muhammadul Aminu. Manzala sallama ya fi kowa adalci, wadda duk abin da ya zo maka kai adalci, ko akan iyayenka ne ko akan yan uwanka ne. Manzala sallama ya fi kowa tausayi. Wajibinka in kai masoyin manzo Allah ne, kai ma ka rinka tausayawa halittar Allah. Alrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ji tausayin na ƙasa, sai wanda suke sama su tausaya muku. Manzo Allah sallama ya fi kowa jin kai. Ya kamata kai ma ka rinka jin yan uwanka, kowa ya taimaki mutane gwargwadon halinsa. In kai malami ne, ka taimaki mutane da abin da Allah ya baka. In kai attajiri ne, ka taimaki mutane da abin da ya baka. In kai almajiri ne, ka taimaki mutane da abu. Kowa ya taimaki al'umman manzon Allah cikin abin da Allah ya bashi. Kar kowa ya ce sai gwamnati za ta taimake mu ko kuma sai na kai mukami kaza. Ba ku yi da Allah za ka rayu ba ma, bare ka daɗe, bare ka kai wannan mukamin. Yau in Allah ya ga dama sai ya kashe ka. To amma in kai amfani da lokacinka da damanka, to in gaba ta zo sai a gane za ka iya. Wanda duk yake iya ba da kaɗan, to ana sa ran zai iya ba da yawa. Wanda kaga ya hana kaɗan, to ko an bashi mai yawan ma ba zai iya bayarwa ba. Wajibi ne mai koyi da annabi. Manzo sallama ya fi kowa kyauta, wanda annabi sallama ya ba da kyautar raƙumi 300 ga mutum ɗaya, wadda har yau ko federal government ba za ta iya ba da wannan kyauta ba. An ce misalin su kamar ja kai ba ma jajayen motocin ba, ba ma wai federal motocin ba, raƙumi 300 mutum ɗaya ma da zai bayarwa a wannan zamanin waye ne? To bare kuma tun zamanin can kamar mafi girman abun hawa ne manzan Allah ya bayar. A halitta duka babu wanda ya kai manzan Allah kyauta, ba wanda ya kai manzan Allah jin kai, ba wanda ya kai manzan Allah abuwa, ba wanda ya kai manzan Allah gaskiya, ba wanda ya kai shi adalci, ba wanda ya kai shi riƙon amana, ba wanda ya kai shi yafiya, ba wanda ya kai shi abuwa, ba wanda ya kai shi rahama. Shi gaba ɗayansa ma shine ainur rahmatir rabbaniyati. So da haka mu da muka kasance masoya annabi ne, wajibi ne mu koyi da annabi. Allah ya ba mu komi, duk abin da muke nema Allah ya ba mu, duk abin da kake so Allah ya baka, duk buƙatar mu na duniya ta biya. Iya san annabi kawai da Allah ya ba mu, to shikenan mun samu komi. Duniya gaba ɗaya an zo cikin ta ne don a nemi lahira. To in ka zo duniya sai ka tarar Allah ya saka cikin masoya manzo Allah, to ka ja kafa ka miƙe, kai ka samu lahira in dai za ka bi zama kana bin annabi. Haka yan uwa, manzo Allah sallallahu a halittunsa, a halittarsa ya fi kowa, a ɗabi'unsa ya fi kowa, ya fi duka annabawan Allah daraja, ya fi duka halittan Allah daraja, wanda shi gaba ɗayansa ma sirrin Allah ne kuma mabayyana zatin Allah ne. Saka yan uwa, mu da Allah ya same mu ka samu san annabin nan, mu gode wa Allah fa da Allah da ni'imar nan da ya mana. In mun gode sai Allah ya ƙara mana. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum. Muka gode wa Allah da ni'iman da ya mana na son annabi, to sai Allah ya ƙara mana. Abin da zai ƙara mana din sai ya zama kuma muna koyi da ɗabi'un manzon Allah. Manzon Allah sallama shi duk munin ka in ka zo zai karɓe ka, amma ana zuwa gun annabi ne dan a gyaru. Wanda in mu'jiza ce, in ka duba manzon Allah sallama mu'ujizozinsa Ba wani annabi mai irin mu'ujizozin manzon Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi duk mu'ujizozinsa ma sun ga ladafai ne, duka abin tausayawa ne, abin girmama halittan Allah ne, wadda lokaci ba zai ba mu dama mu karanta wasu abubuwan ba. Amma kullum yan uwa, tsaraban maulidi, in ka zo maulidi ko ka karu da wata magana ko baka karu da ita ba, in dai ka zo din to ka samu sa'adatu darai ne, ka samu arzikin duniya da lahira. Saboda me? Ka zo ka zauna a wani waje ba don komi ba sai dan annabi. Nan mun zauna ne ba don komi ba sai dan annabi. Wataƙila ma ina ga tun bara ban zo gidan nan ba, ko wataƙila wani mutum bara bai zo gidan nan, gwanda ma ni ina ga na dawo. To bara ka zo dan annabi, yau ma ka zo dan annabi. Rubutun baran ma bai gama karewa ba, ga na bana ka daura, kuma baɗi ma za mu dawo, baɗin baɗi ma za mu dawo, in dai Allah ya ba mu aran rayuwa. Muna kuma fata Allah ya bar mu mu ta dawa, mu ta dawa, mu ta dawowa. To don haka ƴan uwa, mun samu riba. Duk wajen da aka zauna aka yi maulidi, Shehu Malam Garba yana gaya kullum cewa haka da haka da haka da haka ana ba da gudunmuwa na alkhairai, kuma Allah yana ɗauke musiba da talauci. Kuma wajen maulidi waje ne mai ijaba. Duk wanda ya zo wajen maulidi, abin da ake so ita yi wa annabi salati. In kana yi wa annabi salati, to duk abin da kake so zaka samu. Kuma in ka zo wajen maulidi, wallahi ko addu'a kai sai Allah ya biya maka buƙata. Insha Allah za mu ɗau tarihin haihuwa wadda za mu karanta a tsatse, saboda maulidan da suke gaba suna da yawa. Za mu karɓi hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, cewa na daga dalilan samun cikin sai da Amina da ta yi da annabi sallallahu alaihi wasallama, an ji dukan dabbobin Ƙuraishawa suna magana a wannan dare, suna cewa: "Humila bi rasulillah wa rabbul ka'abati." An yi ciki da manzon Allah, mun rantse da ubangijin Ka'aba. Kuma annabi Muhammadu shine shugaban duniya, shine fitilarta. Ba wani gado daga cikin gadajen masu mulkin duniya sai da ya faɗi faɗaɗɗe. Aka ta bishara tsakanin gabas da yamma, aka dabbobin da suke ruwa na ruwa suna fita, na ƙasa suna shiga, suna yi wa junansu bishara daga kowace wata daga watannin haihuwan. Ana kira ana cewa: "Ai bishara, sai da tana Amina, ta hakika kin yi ciki da annabi baban Kasimu mai albarka, mai albarka." Har waito daga shashin malamai cewa Nana Aminatu, Allah ya kara mata yadda, ta ce: yayin da na yi ciki da annabi sallallahu alaihi wasallama, na yi ciki da annabi ne a ranar Juma'a, a daren Alhamis, a daren Juma'a ranar Alhamis, sai na ga wani mutum mai kyakkyawan fuska mai daddaɗan kamshi zo gare ni na cewa: "Maraba da kai ya annabi Muhammadu." Ta ce da shi: "Wane ne kai?" Ya ce: "Ni ne annabi Adamu, baban mutane." Ta ce da shi: "Adamu, me kake nufi?" Ce: "Na zo in miki bishara ne ya sai da tana Amina, ta hakika kin yi ciki da annabi shugaba kuma alfaharin kabilar Rabi'ata da Banu Mudar." Yayin da wata na biyu ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa: "Amince tabbata gare ka ya manzan Allah." Ta ce da shi: "Wane ne kai?" Ya ce: "Ni ne annabi Shisu." Ta ce da shi: "Me kake nufi?" "Na zo in miki bishara ne ya sai da tana Amina, ta hakika kin yi ciki da ma'abocin fassara da hadisai." Yayin da wata na uku ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa: "Amince tabbata gare ka ya annabin Allah." Shi wane ne kai? Ya ce: "Ni ne annabi Idrisu." Ta ce: "Idrisu, me kake nufi?" "Na zo in miki bishara ne ya sai da tana Aminta, hakika kin yi ciki da annabi shugaba." Yayin da wata na huɗu ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa: "Amince tabbata gare ka ya masoyin Allah." Ta ce da shi: "Wane ne kai?" Ya ce: "Ni ne annabi Nuhu." Ta ce: "Me kake nufi?" "Na zo in miki bishara ne ya sai da tana Aminta, hakika kin yi ciki da ma'abocin nasara da buɗe buɗe." Yayin da wata na huɗu ya cika, na biyar, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa: "Amince tabbata gare ka ya tsabtataccen Allah." Ta ce da shi: "Wane ne kai?" Ce: "Ni ne annabi Hudu." Ta ce da shi: "Me kake nufi?" "Na zo in miki bishara ne ya sai da tana Aminatu," Nuhu ne ko? "Na zo in miki bishara ne da ma'abocin nasara, ma'abocin ceto a ranar tsayuwa." Yayin da wata na biyar ya cika, shida ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa: "Amince tabbata gare ka ya rahamar Allah." Ta ce da shi: "Wane ne kai?" Ce: "Ni ne Ibrahim badadin Allah." Ta ce da shi: "Me kake nufi?" Ce: "Na zo in miki bishara ne ya sai da tana Aminatu, hakika kin yi ciki da annabi mai rinjaye." Yayin da wata na huɗu ya ci ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa: "Amince tabbata gare ka ya malik tarahu Allah." Ta ce da shi: "Wane ne kai?" Ta ce: "Ni ne annabi Isma'il da ya kubata daga yanka." Ta ce da shi: "Me kake nufi?" Ce: "Na zo in miki bishara ne ya sayar tana Aminta, hakika kin yi ciki da annabi ar-rajimil malihi, annabi mai rinjaye kyakkyawa."
Yayin da wata na takwas ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya waye, ya khairatullah. Ce da shi wane ne kai? Ce ni ne Musa ɗan Imrana. Ta ce da shi Musa menene? Na zo in miki bishara ya sai da tana Amina, hakika kin yi ciki da wanda Allah zai saka alqur'ani. Yayin da wata na tara ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya cika makon annabawan Allah, kusanci ya kusanta, ka zo gare mu ya manzan Allah. Ta ce da shi wane ne kai? Ta ce ni ne Isa ɗan Maryama. Ta ce da shi Isa menene? Na zo in miki bishara ne ya ummul mu'minin sai da ta na Aminatu, na zo in miki bishara ne hakika kin yi ciki da annabi mai girma, manzo abin girmama. Allahumma salli ala سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. لا إله إلا الله سيدنا رسول الله، الله يا رسول الله يا حبيبي الله سيدنا رسول الله، الله يا رسول الله يا حبيبي. لا إله إلا الله سيدنا رسول الله، الله يا رسول الله يا حبيبي. إلا الله سيدنا رسول الله، الله يا رسول الله يا حبيبي. لا إله إلا الله، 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 الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله سيدنا رسول الله، سيدنا رسول الله، الله يا رسول الله يا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سيدنا رسول الله، سيدنا رسول الله، سيدنا رسول الله، الله يا رسول الله يا حبيبي. Allah ka yi wa annabi bishara da wannan abin da muka rubuta da wannan abin da muka faɗa, sadar da mu da shi cikin dukan wannan bishara. Ya wanda al'amarinsa ke tsakanin kaulasan da nu'ara, ya wanda ke cewa abu kasance sai abun ya kasance. An ruwaito daga ɗan Ishaqa, Allah ya ƙara masa yadda, cewa sai da tana Amina ta ce yayin da na ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ban gane ina da cikin ba, ba nauyi, ba tumbi, ba laulayi, ba zazzaɓi, sai dai na ankara ban ga haidata ba. Wani mai zuwa ya zo min tsakanin bacci da faɗake ce da ni, shin kin san cewa kin yi ciki da shugaban mutane? Sai ta ɓace bata ƙara ganin shi ba, sai da aihuwan ya zo gare ta ya ce ki ce wa yuzu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa sammi Muhammada. Ce kina neman masa tsari a wajen Allah nan guda ɗaya ya kiyaye sharrin wani mai hasada, in kika haifi ɗankin nan ki sa masa suna Muhammadu. An ruwaito cewa Ubangiji Madaukakin Sarki ya yi izini ga dukkan matan duniya kar wata ta yi cikin ya mace, duk wadda za ta yi ciki ta yi ɗa namiji. Allah ya gane don girmama manzan Allah. Nana Amina, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce yayin da na ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallama na yi ciki da shi ne a ranar Alhamis daren Juma'a. Ba wani gida daga cikin gidajen Maka sai da haske ya shiga daga cikin dare na farko a watan haihuwanta. Katangan Kisra ta raurawa. A wata na biyu ƙauna ta cika da bisharori. A wata na uku mutum sa wata ta tsaya. A wata na huɗu asararan da suke ɓoye suka bayyana ga sai da Amina. A wata na biyar wayar ta sa wata ta tsaya. A wata na shida wutan Farisa ta tsaya. A wata na bakwai sarkin Kisra kwalkwalin kansa ya faɗi, gadon mulkinsa ya karye. A dare na a wata na takwas bakin cikinsa ya ƙaru, ya kira malamansa da bokayensa ya tambaye su me ke faruwa. Suka ce da shi ya kusanta ya fi ɗan Adananu ne, shine annabin ƙarshen zamani wanda aka yi ta misalin sa a Taura da Injila da Zabura, shine annabin da za a saukar Alƙur'ani. Daga cikin dare na farko a watan haihuwan, shine watan Rabiul Awwal kenan, farin ciki mai yalwa ya lallabe sai da Amina.
A dare na biyu basara aka mata bisharatul malamuna, aka ce mata wannan dare na biyan bukatanta. A dare na uku aka ce da ita za ki haifi wanda zai tsaya akan godiyar mu ta hamdu da shukuru. A dare na huɗu aka ci sai da Amina ta rinka jin tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a baccinta, ya ce da ita, ya sai da tana Amina, ina miki bishara da wannan annabi shugaba abin yabo. A dare na shida wani farin cikin ya lallabe ta, bai rauni ba, bai yanke ba. A dare na bakwai wani hasken ya lallabe ta. A dare na tara ta rinka jin harcen farin ciki yana magana, yana ce da ita, ya sai da tana Aminatu, ya kusanta ki haifi hasken haske watan watanni. A dare na tara arzikinta ya ƙaro. A dare na 10 ta rinka jin kururuwan mala'iku suna godiya ta Allah ta hamdu da shukuru da yabo. A dare na 11 duk wani wahala da nauyi ya ɗauke ga sai da Amina. A dare na 12 sai ta ji wannan cikin nata ya so da naƙuda. Allahumma salli ala sayyidina Ali ya qadar miqdar al-azim. Allah ka sa wannan annabi mai girma abin girmamawan ya zama shine abincin jikinmu da ruhinmu. Ka sa mu zama samun masu samun rabo daga cikin gadon manzon Allah. Ka sa mu samu maƙwabtaka da manzon Allah a cikin lokacin da ba za ka yanke mu ba, ko da da kyaftawa ne, ya zar jalali wal ikram. Yayin da naƙuda ya zo, sai da Amina ta kasance ita kaɗai ce a ɗaki. Tsoro ya kama ta, ba kowa a gidan, sai wani tsuntsu ya shafi zuciyarta, sai tsoron nata ya yaye. Sai aka zo mata da wani abun sha, ta karɓa ta sha, sai ta ga wani haske maɗaukaki. Sai ta ga wasu mata tsayinsu kamar da binai sun kewaye ta. Ta tambaye su a ina suka sanni. Ɗaya ta ce, a wata ruwa ɗaya ta ce da ni ne Asiyatu imratu Fir'auna, ɗaya kuma Maryamu ce binti Imran, sauran kuma matan hurin ini ne, matan aljanna. Sai ta ga wani tsalle tsakanin ƙasa da sama, Allah ya da kwarashin ɗin duniya da shi. Sai ta ga wasu samari a hannunsu akwai butocin azurfa. Ta ga wasu yankin tsuntsaye sun tunkaro ɗakin ta, zumburutun bakinsa na zumuruzu ne, fukafukinsa na yaƙutu ne. Sai ta ga mahudar rana da mafaɗar rana. A can sai ta ga tutoci uku a gaba, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Kaba. Ana wannan hali sai bikin ta zo, sai ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi sallama, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya ainul haqqi allati tajalla minha urushil haqa'iq. Assalamu alayka ya habib Allah. Assalamu alayka ya sabwat Allah. Assalamu alayka ya rahmat Allah. السلام عليك يا مرتبة الجامعة الأسماء والصفات. السلام عليك يا من فاته يته لبدل إيجاد براءة الاستيلاء. السلام عليك يا من كاتميته براءة المكتم والكمال. السلام عليك أيها الحجاب الأعظم. السلام عليك يا عين المعارف الأقوام. السلام عليك يا نور عرش الله. السلام عليك يا نور عيون الإنسان. السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فهر. السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن. السلام عليك يا نور السماوات والأرض. السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح. السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة. السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود. السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار. السلام عليك يا أول باب تجليات. السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات. السلام عليك يا صاحب المئرات. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. السلام عليك يا من ما خزب الفؤاد ما رأى. السلام عليك يا من ما ذاق البصر وما طغى. السلام.